ما شاء الله، بارك الله يا مولانا.
مولانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ هضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A hadarar shugabanninmu, manyan jagorori na wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke nan babban birnin jihar Kebbi, bisa jagorancin limamin wannan masallaci al'imam a Sheikh Abubakar Sadiq Kola, sai kuma ɗaya daga cikin shugabanni jagorori na garin nan wanda Allah ya sharrafa mu da halarta shi a wannan gajeruwar muhadara da ziyara da muka kawo wannan masallaci na 'yan uwanmu, wanda ta yi kama da abin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa a cikin diwani, liqa'un ka haswi tsairi lil qalbi muji'u. Al-imam a Sheikh Abubakar Sadiq, limamin masallacin KCK ko KCC, da babban malaminmu da muke tare da shi wanda ya shayar da mu a nan, Maulana Ad-Doktor Sheikh Talha Ibrahim Adam, shugaban kwamitin ilimi na Kafilatul Mahabba na ƙasa gabaki ɗaya, da sauran 'yan uwa da coordinator na Kafilatul Mahabba na jihar Kebbi, Maulana Saidi Muhammadu Mansur Aliyu, da sakataren shi da shugabannin kwamitoci, da kuma a mai masaukinmu Alhaji Hashim, da sauran dai mahalarta ga baki ɗaya, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lokacin isha'i ya riga ya ja sosai, ya kamata ma a ce yanzu an yi sallah, na ga ana sallah 8:10. Don haka imam, minti nawa aka bani? Duk da dai mun san isha'in tana da ɗan faɗi, amma minti nawa aka ban don in yi mura'atin lokaci? 20 zan kammala kenan da minti 30 da nawa? Da 35, don kar a mun magudi, in tabbata na cika mintoci na 20. Alhamdulillahi, wannan haɗuwa ta yi mana daɗi ƙwarai. Allah ya hukunta wani abu, ko da yake mu mun so wani abu daban, Allah ya hukunta wani abu daban. Mun zo garin nan ajiya da niyyar muna kan hanyar wucewa a yau, to sai Allah ya jinkirta tafiyar. To amma dai har yanzu muna cikin tafiya ne. Don haka nan ma muna cikin mashair, kuma sai muka haɗu da 'yan uwa a ɗakin Allah wanda ya haƙƙaƙa ma'anar ɗakin Allah wanda Maulana Doktor ya fara magana a kai. Shi damun masallaci, don me ake gina masallaci? Fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa abin da yasa na taho da ayar har nan, dan ka san yanzu zamani ake na magudi.
Fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu, wani sai ce ai sallah ake nufi, saboda wa aqimis salata li zikri, sallah ma ana iya ambatar ta zikri. To sai Allah ce a tsaya ka ji, biyo ni da kyau ka gane me nake nufi. Wannan dai zikirin nan dai da ake haɗuwa a yi halka ana yin nan dai shi nake nufi. Yusabbihu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillahi, sai sallar ta zo iqamis sala. Dan haka zikiri daban a nan, sallah daban. Duk masallacin da aka yi sallah aka ki zikiri, to bai cika ma'anar masallaci ba. Kuma da mun manzan Allah ma da ya tashi ce inna ma buniyatil masajidu lizikri was salati wa qira'atil qur'an, kai alaihi salatu wasallam. Duk wata ƙofa da za a mana rufa rufa ya bai barta a buɗe ba. Yace lizikri was salati wa qira'atil qur'ani, dan karkace mana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka azzikiru da annabi ya ce yana nufin karatun qur'ani, sai ce barka je ma bayani da kyau. Abu uku: ayi sallah, ayi zikiri, ayi karatun qur'ani. Da haka ko da ka samu masallaci an yi sallah, an yi zikiri, an yi sallah, an yi karatun qur'ani, in dai ba a yi zikiri ba har yanzu da saura. Da haka duk da ka ji Allah ya ce masu hana zikiri a masallaci su ne miyagu azzalumai number one, ba masu hana sallah da karatun Qur'ani, masu hana zikirin nan dai da ma'anar zikiri. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha, kamar yadda dakta ya kawo mana, ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adabun. Da haka a mun gode wa Allah da Allah ya haɗa mu a wannan masallacin da ya cika ma'anonan da ake gina masallaci don shi. Minti na 20 da aka ban, ina so zan yi magana akan abu guda biyu. Allah ya bani iko in iya lakasa su cikin wannan mintocin, tunda 20 ɗin yanzu na yi ta'aliki na minti 2 a maganan Maulana Doctor. Abu na farko da zan magana akan shi, nawafil khair. A menene nawafil khair? Wannan sunan ya zo a cikin hadisin manzan Allah, hadisin waliyi, wanda sai na Abu Hurairah ya riwaya daga manzan Allah: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili ko bi nawafil khairi hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani an shay'in la'u'tiyannahu, ko wa la in sa'alani shay'an la'u'tiyannahu, wa la in ista'adhani an shay'in la'u'idhannahu wa ma taraddatu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi ruhi 'abdil mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'atahu. Wannan nawafil khair din zan magana akan shi a gurguje, saboda akwai dalilin da yasa na zaɓi in magana akai. Magana na biyu, zan yi nasiha musamman ga malamai su kula da haƙƙin da yake wuyansu. Zan fara da wannan ɗin maganan nasiha wa malamai. Malami inda ya yarda malanta yake yi, to ya san yana isar da saƙon Allah ne da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi na'ibin manzan Allah ne. Ko da yake Alƙur'ani sai ya faɗa mana malamai sun kasu kashi uku. Sun ma'auratan alkitabun lazina stafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ya ce ga Qur'ani dai na saukar, na gadar wa shi, na gadar da shi wa bayina da na zaba. Ko da yake wato mujarradin a baka ilimi Allah ya zaɓe ka, kuma za mu ga wannan zaɓin tun duniya. Dan yau malami in dai yana da ilimin, duk sharholiyar shi, Din son zuciyar shi sai kaga muhtaram ne a cikin jama'a, saboda qad istafahu Allah wa awrathahu alkitaba. Allah ya zaɓe shi ya bashi ilimi. Sai ce sai dai kash, akwai waɗanda in sun samu ilimin sai su zalunci kansu da wannan ilimin. Wa minhum zalimun li nafsi. Akwai tsaka-tsaki, akwai sabiqun bil khairat, waɗanda kullun suna rige-rige cikin alkhairi wajen isar da abin da manzan Allah ya faɗa, abin da Allah ya faɗa. Ba sa cikin mutanen da suke imani da wani sashen alkur'ani suna kafirce mu wani sashi. Ba sa cikin mutanen da suke umarni da aiki da alkur'ani amma su ba sa aikatawa. Ba sa cikin mutanen da yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsibuhu min alkitab. A shashshake murya, a nade harshe, a jejjera maka maganganu, sai ka ɗauka daga Allah ne alhali daga su ne. Ba sa cikin mutanen da yuharrifuna alkalima amma mawadhihi, ga abin da Allah ya ce sai su canza shi da abin da su suke nufi. Duk wanda ya sufanci da waɗancan sufofin bai guje su ba, asbaha zaliman li nafsihi, ko da ya samu ilimi ya zama azzalimi. Dan haka a matsayinka na malami, ka fara ji a ranka kana isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah ne ga mutane, ba saƙonka ba kai. Da haka ko kana da wani saƙo in ya ci karo da na Allah da na manzon Allah, ka bar shi, ka isar da na Allah da na manzon Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam da yayi addu'a wa masu haddace hadisi sai da ya faɗi sharɗi: naddarallahu mri'an sami'a maqalati, amma ba iya nan ba, fawa'aha, ba iya nan ba, wa'addaha kama sami'aha, shine mafi haɗarin. Rubbama tasma'u kalama rasulillahi wa ta'iyaha ko wa ta'iyahu, walakin tuballighuhu ala aksi ma arada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ta iya yuyuwa ka haddace, ka ji ka haddace, amma ka isar da shi saɓanin abin da haka manzan Allah yake nufi. Da yawa a wannan zamanin wallahi malamai suna isar da saƙonsu ne ba saƙon manzan Allah ba. Don haka an riƙi manabir na ilimi a matsayin kamar wata station na farfaganda. Shi kuwa Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa mana, ba wai malami ba, kowane mutum ma ba zai zo mumini ba, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Duk yadda kake jin malanta, to ba za ka zama mumini ba sai ya zama na yau da ka ji hadisin manzon Allah ko ka ji ayan alkur'ani amma ya saba da abin da kai shine ra'ayinka, ka bar ra'ayin naka ka tafi daidai da ayar da hadisin, to ka zama mumini. Don haka abin da malamai suke a wannan zamanin na siyasantar da addini, na tahariful kalimi amma mawadi'iha, wallahi a ji tsoron Allah. Idan har malami ya zama ɗan siyasa, yana nufin ɗan siyasar addini, kullum ƙoƙarin shi kare fahimtar shi ko mummuninta, kullum ƙoƙarin shi aibata wani shi ko mun gaskiyar shi, sai ya zama malami ne ya lalace a irin wannan mustawar. Dan Allah mai zatanka ga mabiya. Dan haka ina kira ga malamai, a yi wa Allah, a daina rikita mabiya. Duk wanda ya zo tsaya na sauraron malami fa ya bashi amana ne, yana jira ya faɗa masa abin da Allah da manzan Allah suka faɗa. Dan Allah dan annabi ku faɗa wa mabiya abin da Allah da manzan Allah suka faɗa, ba abin da ku kuka faɗa ba. Sannan idan har malami zai yi kira ko ya karanta ayan Ƙur'ani ya ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa Ya fassara wannan ayar cewa ƙiyayyar da kuke wa mutane kar ya hana ku yi musu adalci. Ku yi adalci ga kowa. Kaga ka zama adali wa kowa shine alamar da ke nuna kusancinka da tsoron Allah. Ka zama adali wa kowa. Amma ya zamana yau malami zai kira wannan ayar a cikin jama'a ya fassara, amma idan ya tashi yin magana sai ya zo ya yi maganar da duk mai hankali ya san ba a nufi gaskiya ba, ya san ana so a matse gaskiya, a murɗe ta, a mai da ita ƙarya, a yi mata mummunan fenti. Kuma malam, to dan Allah dan annabi, bai yi kama da abin da ƙur'ani yake faɗa mana ba, a ta'amurunan nasa bilbirri watan sauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba. Kuna umarni wa mutane su yi alkhairi, yanzu nan ka gaya musu aya su yi adalci har ga maki, amma kai daurinka ya zo ka kasa yi adalci ga maki. Ko malam, an ji kunya. Ba ina so in aibata wasu ba, ko da na buga misali da wasu, amma ba su kaɗai nake nufi ba, kaɗai na yi misali ne da irin wannan. Yanzu ina ganin ko ɗazu ne, a yau ne dai, a yau ne ina zato, sai na ga bidiyon wani malami yana so ya aibata Shehu Ibrahim, sai ke buga misali da maganar Anisi. An san Alhaji Anisi? Yanzu dan Allah dan annabi, ka ɗauko maganar ɗariƙa da faida kana hujja da su Anisi, amma ga Maulana Sharif Ibrahim Sale, almajirin Shehu Ibrahim da ya ansa daga hannun shi, ka kasa buga misali da shi don a gane mai ɗariƙa. Ga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu wanda ya ansa daga Shehu Ibrahim, ka kasa buga misali da shi don a gane mai ɗariƙa, wane ne Shehu Ibrahim, mai koyarwar Shehu Ibrahim. Duk ka ƙetare, ka tafi wai kana buga misali da Anisi, kana ce wai ya ba da labarin an harbo bullet, yana cewa ya Shehu Ibrahim bullet na kwana. Wai yanzu dan Allah lalacewarka ta kai, kai hujjar ka yanzu addini shine Anisi. Da jin wannan alama ne na rashin adalci, alama ne na ƙoƙarin matse gaskiya. In ana so a faɗa wa wane ne Shehu Ibrahim, menene koyarwar Shehu, a kalli waɗanda su suka je suka zauna tare da shi suka amsa mubasharatan, Allah ya sa har yanzu da sauransu. Abinda Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce wasana ilahi nafsi dahara la ura amilu ila ma laysa li shar'i ja'iza. Allah ya tsare ni. Wannan nafsun, ko da yake nafsu asalinta amara ce bisu'i, shine dalilin da yasa shi ce wasana ilahi nafsi, dan ya maida ka tunanin cewa asalin nafsu al'amara ce bisu'i. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. To zuciyar Shehu, nafsin shi tana cikin istisna'in nan, shi yasa sai ce wasana ilahi nafsi yaddahara. Addahara tsawon zamani na Allah ya kiyaye nafsuta. Nafsuta ma la tamilu ila ma laysa li shari'i jaiza. Duk abin da bai halatta a shari'a ba, nafsu na ba wai ta aikata ba, la tamilu ilaihi. Dan Allah ka ji dukka na Shehu in yana magana. To yadda Shehu radiyallahu anhu yake, in kana so ka gane sai ka kalli yanzu, ka zo kalli Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Dan Allah ka taɓa ganin Shehu Dahir radiyallahu anhu yayi maili zuwa ga wani abu wanda yake ba ja'izi a shari'a ba? Maulana Sharif, Allah ya ƙara musu yadda, ka taɓa ganin shi yayi maili zuwa ga wani abu wanda ba ja'izi a shari'a ba? Kamar kumbo kamar ‘'ya'yanta, in ji wani karin maganar Bahaushe. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Shehu, su ne suka amsa daga Shehu. Duk waɗannan shaiɗanin ba su zo duniya ba sai bayan wafatin Shehu da tsawon lokaci. Amma wai yau su ne hujjar wani malami in yana so ya yi bayanin ɗariƙa. Wannan yana daga cikin rashin adalcin da nake so in ja hankalin malamai, dan Allah dan annabi su zama adalci abin da suke yi. A Ina da sauran minti 10 ko? Da 40 ne aka ce min? Eh? Da 35 ko da 45? 45? Malar Rufa'i. To, sauran minti 5. Insha Allah zan tsaya a wannan. Magana na biyu da nake so zan yi akan nawafil khair. Shi nafila dukkanmu ya kamata mu fahimce ta tun daga sunanta cewa ba farilla bace. Nafila ba dole bace. Shi yasa ma Qur'ani da yake nuni zuwa ga abin da yake kai bawa zuwa ga Allah shortcut, sai ce amma wannan ga wanda ya so. Faman sha'a takhaza ila rabbihi sabila, wanda ya so ga hanyar da za ta hada shi da Allah, amma in ka so ka biyo shortcut. Waɗannan nawafil ɗin mun samu zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa suna ɗaukar wasu nawafil su ɗora wa kansu, su je su aikata, wani lokacin su zo su faɗa wa annabi suna yi, wani lokacin a kawo ƙaransu wurin annabi a ce sun ƙirƙiro suna yi, wani lokacin annabi ya gano suna yi. Hanyoyi guda uku. Amma duka wannan ba ɗaya da ya zo wurin annabi ya ce imin izini zan yi, ba ɗaya da ya ga annabi yana yi. Shi ya ƙirƙira a babin wala ya zalo abdi ya taƙarrabu ilayya bin nawafil. A gurguje da na faɗi kashi uku nan zan buga misali akan kowane ɗaya. Na farko, wanda ya zo ya faɗa wa annabi yana yi, Amr bin al-As, ko da yake asali Abdullah bin Amr bin al-As, ko da yake asali kawo ƙaran shi mahaifin shi cewa ya ji suna tattaunawa akan nau'in ayyukan ibada yayyawa. Manzo Allah ya kirawo shi, ya zo yake ce masa na ji an ce kana kaza kana kaza kana kaza. Ya ce eh ya Rasulullahi ina yi. Sai ce ka rage sun yawa. Daga ciki ya ce ba zai ƙara kwanciya da daddare ba, ba zai ƙara kusanta iyali ba tun daga farkon dare har asuba sallah yake. Daga ciki ya ce ba zai ƙara cin abinci da rana ba sai dai a ranakun da Allah ya haramta azumi, amma in ba haka ba kullum azumi yake yi. Annabi ya ce ka rage magana azumin nan, ka rage, ka riƙa yin uku a kowane wata. Ya ce ya Rasulullah zan iya abin da ya fi haka. Ya ce ka riƙa yin uku a kowane goma. Ya ce zan iya yin abin da ya fi haka. Ya ce ka riƙa yin a biyu a sati. Ya ce zan iya abin da ya fi haka. Ya ce ka riƙa yin ɗaya yau gobe ka huta. Sai ce zan yi abin da ya fi haka. Sai ce to ai ba wanda ya fi haka alkhairi, khairu siyami siyamu Dawud. Ya ɗauka. Ya ce maganan za ka guji iyali, za ka ƙi aure. Sai ce ai baka kai ni ba, to aure sunnana ne, wanda duk ya ji baya sha'awar sunnana baya tare da ni. An gane wannan? Ƙarshe Sayyidina Abdullahi bin Amr bin As ya ɗauki wannan yarjejeniyar da suka yi da annabi, ya rage zai riƙa azumi fashi fashi har ya bar duniya. Wannan abin da ya ansa daga manzon Allah, kai ka ce ɗariƙa da izini ko ya je an laƙana masa ya ansa, har ya bar duniya baya fashi. Kai sai da ta kai da ya tsawon rayuwa sai yake cewa ya laita ni qabiltu rukhsata rasulillah, ina ma da annabi ya ce ya mun sauƙi ɗin nan na ansa. Ya ce kaga ashe abin da annabi ya hango mun, ya ga zan yi tsawon rayuwa abin zai wahalshe ni, to amma ya na iya dole sai na yi. Sai da ta kai zai jera sati baya azumi don ya samu ɗan ƙarfin jiki, amma fa sai ya yi sati yana yi don ya rama. Amma ka tambayi kanka irin wannan ibadar sai na Abubakar yana yin ta ne? Baya yi. To sai na Abubakar da baya yi da darajar shashin sahabbai, da shi sai na Abdullahi bin Amr bin As da yake yi, wa yayi challenging wani? Shi yana kai saboda ya anshi ɗariƙa shi da izini, ba zai bari ba abadan. Shi kuma sai na Abubakar tun da bai shiga wannan ɗariƙar ba baya yi, kuma ba abin da ya shafi imanin shi. Me nake son faɗa mana? Mu da muke zuwa muna ansar auradu ɗariƙaci daga shehannai masu izini, ba yana nufin wanda bai je ya ansa ba mu zage shi mu aibata shi dan me baya yi, amma ko shi ya san muna gaban shi, saboda mun ƙara da abin da shi bai yi ba kuma alkhairi ne. Mun ƙara da abin da bai yi ba kuma alkhairi ne. Wannan kenan. Akwai wanda ya ƙirƙiro yana yi, limamin Quba, maganan ƙara ƙulhuwallahu nan bayan kowace Fatiha da sura.
Sahabbai da ke wa limanci, annabi ya ba su shi a matsayin liman. Ya zo yana yin abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, bai taɓa faɗan falalan wannan aikin ba. Limamin ku bai ƙirƙiro na yi, me suka ce? Ka bari, annabi baya yi. Ya ce to wallahi sai dai ku canza ni, amma in dai ni zan ba da sallah sai na yi haka. Suka yi ƙaran shi wurin manzan Allah, annabi ya kirawo shi ya ce sun mun ƙaranka akan kaza. Ya ce eh ina yi ya Rasulullah. Sai ce me yasa? Ka ji manzan Allah bai ce a'a ai bid'a bace tunda ban ba kafi ni sanin abin da ya dace, annabi bai ce masa ba. Tambaye shi me yasa? Babban abin da mutanen nan suke zargin mu da shi, ai tunda annabi bai yi ba ba daidai ba ne. Da annabi ya tambayi sahabin nan bai ce saboda na ga kana yi ba ya Rasulullah, bai faɗa ba. Bai ce saboda na ji ka ce ayi ba, bai faɗa ba. Dan annabi bai yi ba bai ce ayi ba. Sai ce saboda ina son kul huwallahu. Dan Allah akwai wata aya da ta zo ta ce ya ayyuhal ladzina amanu ahibbu qul huwallahu? Ko wani hadisi da ya zo ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhibbu qul huwallahu, akwai? Ba inda Allah ya ce a so qul huwallahu, ba inda annabi ya ce a so qul huwallahu. Nassi speaking wanda kai tsaye ya faɗi a so qul huwallahu babu shi, la kitaban wala sunnatan. Sahabin nan ya ga yana wannan soyayyar qul huwallahu har ya sanya ta cikin farilla. Annabi ya ce masa hubbuka iyaha, mu kalli wannan nukɗar, wannan kirkirarriyar bid'ar da ban sa ka ba ita ce dalilin shiga ka aljanna. Hubbuka iyaha adkhalaka aljannata. Sayyidina Bilal ibn Abi Rabahin, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah ya zo daga aljanna da ya Isra'i da Miraji, ya ce na ji karan takalminka kana bi na baya duk inda na taka aljanna. Me kake yi da ka shiga? Me ya baka wannan darajar? Me ya faɗa masa? Duk in na yi alwala sai na nafila. Dan Allah annabi ya sa shi? Ya ga annabi yana yi? Da annabi ya sa shi ko annabi yana yi, ai ba zai tambaye shi me kake yi ba. Shi ya ga dama ya kirkiro, da ke alkhairi ne. Sun fahimci cewa waf'alul khaira da Allah ya ce itlaqi ne, duk abin da sunan shi alkhairi ko ba buɗe take. To dan Allah ina aka samu cewa masu dariƙa suna bid'a? Ina aka samu wannan? Waɗannan hadisan sun ishe mu misali. Dan haka mu da muka yarda za mu kusanci Ubangijinmu. To kun gani ina cewa ni kara mun magudin time, ni kuma na muku ko? A dole zan takaita haka, amma dai kulasar zance na shine ayyukan da muke kai na auradanmu da muke yi da izini, to wallahi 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 ba bid'a ba ne. In har ka ji mutum ya daga baki ya ce dariƙa bid'a ne, to shi ya jahilci bid'a ne, ko kuma ya sa san rai cikin abin da ya faɗa. Shi ne abin da nake ishara da farko cewa malamai su ji tsoron Allah. In sun san abin nan daidai ne, da Allah su daina haramtawa. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawamar da mu akan wannan kyakkyawar hanya da muka gada daga iyayenmu da kakanninmu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji ana cewa wai addinin iyaye da kakanni kaza. Ai in ka ji an soki addinin iyaye da kakanni, iyaye da kakannin ne ba original ba. Amma waɗanda suke da iyaye da kakanni na ƙwarai, da aka tashi ma tambaye su a mata abuduna min ba'di, qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika, saboda an san aba'u din original ne. Am kuntum shuhada iza dara Yaqub wal marsu galibani mata abuduna mai qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika. Da haka mu aba'ana ko aba'una mutanen kirki waliyai, ba wanda ya isa ya hana mu mu ce muna kan addinin iyayenmu da kakanninmu, muna kai dan mun yarda da abin da suka yi. Shi ma wanda yake ta wannan yaƙin cewa ai addinin iyaye da kakanni gargajiya, shi bai yarda da addinin nashi iyayen ba ne. Shi ya sanya yake mu mun yarda da addinin iyayenmu. Muna fata Allah ya tashe mu akan wannan addini, ya kashe mu akan wannan addini. Allah ya saka mu iyayenmu da kakanninmu da alkhairi da suka dora mu akan wannan hanya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.